Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 18, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Wata baiwar Allah da ta nema a ɓoye sunanta ta ɗauki nauyin kama shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kaka da ke kallon Umma baki buɗe ta saki salati tana tafi hannu. Ganin Umma ta yanke wayar bayan ta gama magana, kaka ta ce, "To yanzu dai kafin in ce komai, so nake na a fara gaya min munafikin da ya kai miki zancen nan. Idan kuma ba za ki gaya min ba, sai in sa a kira min Umaru ya kira ki ya tambaye ki, na san shi za ki gaya masa. Don gaskiya idan aka ki faɗa min wanda ya kai gulman nan kunnenki, to gwara in tafi duk inda zan tafi kawai." Kaka na faɗin haka ta tafi daki, mami kuma ta nufi ƙofar fita. Umma ta bi ta a fusace tana cewa, "Ke ma ba ina ce kina da ɗan ba, me yasa baki dinga makala masa makauniyar ba sai 'ya'yan mutane? To wallahi daga ke har shegiyar yarinyar ku, ku fita daga harkar ɗana." Mami ta tsaya a wani irin kallo ta kalle ta ta ce, "Komawa gida za ki yi ki kira ɗanki ki zaunar da shi, ki ja masa kunne cikin nutsuwa. In har ya ɗauke ki uwa, to babu abin da zai sake kawo sa gidan nan balle ya zo gun Hidaya. Amma kawai kin zo na mutane haya gaga a gida. Me yasa kike haka ne? A shekarunki bai kamata kina yin irin wannan ba. Wannan fa ba abin tada jijiyoyin wuya ba ne. In har ɗanki na jin maganarki, to ba zai kusanci abin da baki so ba. Ina da abubuwan masu yi na mahimmanci a gabana, don haka ba zan tsaya jin wannan shirman banzan naki ba. Ba na hanya na wuce." Mami na faɗin haka ta fice daga falon. Umma ta saki baki tana sauraron ta. Ta bi ta da sauri tana cewa, "To ai asirin da kika masa kila ba zai taɓa barin ya saurare ni ba, dan na ga ba iya barista kaɗai mugun abin ki ya tsaya ba. Waye bai san da asiri kika shigo gidan nan ba, kuma waye sani ko ke kika liƙa ma barista makauniyar duk dan ya aure ki?" Mami ko juyowa ba ta yi ba balle ta tanka ta. Momi ta bi bayan Umma ta dinga cewa, "To ai faɗa ma ɓata baki ne Amina, tuna ka shaida mun ta asirce barista sai yanda ta yi da shi, shine fa ta koma kansu des." Mami ta buɗe motar ta ta shiga tana amsa kira. Kaka ce ta fito ɗakin ta riƙe da wayarta. Ganin Farida ya riƙe da hannun Hidaya za su fita falon, ta nufe ta tana miƙa mata wayar hannunta ta ce, "Maza kira min Umaru, yana nan za ki ga an sadarta, yi maza kira shi." Farida ta amsa ta nemo lambar Baffa sannan ta yi dialing ta miƙa ma kaka ta fara ringing. Baffa na ɗaga, kaka ta nemi kujera ta zauna ta fashe da kuka ta ce, "Umar, ashe dama matarka Amina bugantalalliya ce? Ba ni da labari. Na yi mata za ta zo, mene mata da za ta zo har ta mun wankin babban bargo? Dan wannan yaro naka su da ya yi mai Hidaya tsaraba. Ni fa na ce ya yi mata tunda ba wai gata gare ta ba. Ba wanda ya mata ko kallon 'yar tsuntuwa. Shi kansa Ahmadin da ya rabota da titi har yau ko tsinke bai taɓa siya mata ba. Shi dai ya kawo ta kawai ya jibge mana ita. Sai Rakiya da ta siya mata kaya, duk da dai ita ma kayan arna take siya mata, wasu guntaye kamar taɓaɓɓiya. To laifin me dan yanzu su da siya mata tsaraba daga ƙasar waje? To wallahi ka taho gidan Ahmad yanzu nan ka siye Amina sai ta gaya maka uban da ya kai mata rahoton Amma Hidaya tsaraba. Idan ba haka ba, ni gaskiya an ci mutunci na kawai, an keta min rigar mutunci na." Bafa da ke sauraron ta ya ce, "Ikon Allah, haka ya faru?" Kaka ta ce, "A'a, ƙarya ne maka." Baffa ya ce, "A'a, ba haka nake nufi ba kaka, kawai dai gani ne." Ta katse sa da sauri ta ce, "Baka ga komai ba Umaru, ba ruwana da bayanin ka, so nake kawai ka kamo hanya ka zo ka ritsa Amina ta faɗi shegen da ya kai mata gulmar su da ya yi ma Hidaya siyayya. Idan kuwa ba haka ba, to zan tattara yanawa yanawa san inda dare ya mu."
Ba zan zauna a ci min mutunci ba, ka yi shiru. Baffa ya girgiza kai ya ce, to sai na zo. Ko amsa bata bashi ba ta katse wayar ta miƙe ta nufi ƙofa da sauri. Tijara iri-iri Umma ke ma Mami a tsakar gidan. Mami ta ƙi ko kallon inda take har Farida da Hidaya suka ƙaraso gun motar. Umma na kallon Hidaya ta ce, insha Allah a makance za ki dawwama ki ƙare tunda har kika shigo gidan mutane kika tarwatsa farin cikin da aka gina da daɗewa. Lokaci ɗaya kin tarwatsa komai, ai ko zuwan familin mu sharri ne ba ko zuwan familin ma sharri ne ba alkhairi ba. A nan Mami ta kalle ta tana murmushi ta ce, kya ga dawwamamman makanta kuwa a gidanki. Umma ta yi wani shewa ta ce, bakinki ya sari ɗanyen kashi sai dai a gani a naki zuri'ar mukan kaf dangi daga farko har ƙarshe babu na ƙasashe. Muryar kaka suka ji tana cewa, to Amina, idan kin gama ki shigo daga ciki ki zauna, tafiya bai ganki ba Umar daina hanya. Mami na kallon kaka ta ce, kaka sai mun dawo. Mami ta ce, to a da lafiya Rakiya. To da yake ke ba zaman banza kike ba, ina za ki samu lokacin gantalallu da ko sakandiri ba su kare ba. Ita fa Maryam iyakar ta aji biyu na sakandiri. Amadu ya gaya min, ita kuwa Amina dama ko makarantar ina ga ina jin ma bata taɓa yi ba, dan ko ɗan turancin nan ban taɓa ji ta yi ba. Shekara ta biya gidan Umaru. Kawai dai Allah ya ba 'ya'yana jahilai sai zuba jahilci suke a gida ba ƙaƙƙautawa. Mami ta tada mota ta nufi gate, mai gadi ya buɗe mata, tuni ta fita. Bayan wasu 'yan awanni, Baffa ne zaune a falo a gidan Abba bayan la'asar, sai Umma da kaka sannan Sudais. Momi sai ko kai komo take a falon kamar mai yin wani abu. Baffa ne ya yi gyaran murya ya ce, da farko dai zan fara baki hakurin rashin zuwa da ban yi da wuri ba saboda marasa lafiya da na tsaya duba a asibiti. Sannan ina baki ƙara baki haƙuri da abin da ya faru ɗazu da safe. Kaka ta taɓa baki ta rungume hannu ta ce, haka dai. Baffa ya kalli Umma ya ce, ke me kaki gidan nan ɗazu da safe? Ta ce, kayan da Sudais ya kawo gidan nan na zo amsa. Baffa ya ce, wane kaya? Ta ce, ai shi ya san wane kaya ne dakta. Kaka ta dakatar da ita ta ce, kafin a je da nisa, ina son sanin wanda ya gaya miki Sudais ya kawo kaya gidan nan. Dan ban da ni sai shi, sai wannan suma muka san yaron shirin, babu wanda ya sani, har ita Didayan ma bata sani ba, balle uwar goyon ta Rakiya. To yadda kika samu labari kawai nake son sani. Baffa na kallon Umma ya ce, a ina kika ji zancen? Umma ta ɗan yi shiru na wasu 'yan sakanni kafin ta ce, shi ɗin da bakinsa ya gaya mun ba kowa ba. Kaka ta kalli Sudais da sauri ta ce, wai? Ya kasa da kansa shiru har sai da Baffa ya sake cewa, please kar ka ɓata min lokaci malam, ina da abubuwa masu muhimmanci. Sudais ya daga kai ya kalli Umma da ke rararsa ya ce, eh ni ne. Kaka ta yi tagumi ta ce, to abu ya lalace kenan. Kai kuma ashe haka kake, bakinka baya haila? Me ya kai ka dan kayi abin arziki ka je kana tirere kana faɗa ma duniya? A lallai Sudais ya zama abin tsoro. Baffa da ya jinginar da kansa a kujera, abin yana ba shi haushi da wannan batun mara amfani gare shi. Umma ta ce, don haka idan bai maido da kayan can gida ba ya nemi wata uwar. Idan bai maido min da kayan nan ba to ya nemi wata uwar, amma dai ba ni ba. Kaka na kallon Baffa ta ce, ni kuma idan har Sudais ya maida kayan nan ta sa hannu ta amsa baka sallame ta ta tafi gida ba, ka nemi wata uwar ba dini ba Umaru. Baffa ya kalli Umma da ta buɗe baki tana kallon kaka, kaka ta miƙe ta ce, duk shawarar da aka yanke ni ina ɗaki, kaya na fita daga ɗaki na amma Amina ta fita daga gidanta, to ni ba gantalalliya ba ce. Tana faɗin haka ta nufi ɗakinta tana cewa, kuma duk wanda ya ce Didaya zai sa mu ido sai dai ya mutu maras, ni ma ba gashi gantalallen bai mun tsaraba ba, amma na haƙura ban ma yarinyar bakin ciki ba, to me wasu za su yi mata bakin ciki tun da na kai zuciyata nesa ni ba mata ba. Daniya zalima ce. Da cewa zan yi ai ma Daniya zalima ce, ai kwasar kayan zan na kai su 'yan koli na sai da su, amma na haƙura ban yi ba. Baffa Mike ya ce, to shawara ta rage kuma gare ku.
Ni dai bari in gaya miki Amina, duk ranar da kika sake janyowa na baro wajen aiki na akan wannan abun da bai kai ya ka ba, ni da ke ne. Daga haka ya ficewarsa daga falon. Umma ta dinga kallon su dai da idanuwanta suka kankance, shi dai bai iya kalle ta ba. Can ya miƙe a hankali ya nufi ɗakin kaka. Yana shigowa ta ce, "Me kuma ka biyo ni? Ai tun da ka fita har waje ka dawo baka kamun ko tsinke ba, to za ka iya baɗa min shinkafar ɓera na ci na mutu. Wai Hidaya, to uwar me ka haɗa ma da Hidayar? Ba ni da labari." Ya mata wani kallo ya ce, "To ki fito min da kayan." Kaka ta ce, "Sai dai in fito maka da Umaru, kaya kan babu wanda ya isa ya sa in fito da shi. Allah ya tarwatsa duk mai yi wa marainiya Allah bakin ciki." Ya fi minti 3 yana kallon ta tana harkar gabanta, can ya juya ya fice daga ɗakin. Ta bi shi da arara ta ce, "Da baki kamar gidan tsutsa, sai shegen surutu kamar mace." Tsaye ga Umma falo tare da Momi, kowannen su rai babu daɗi. Umma ta ce, "Ka san Allah Aliyu, wallahi ka sake shigowa gidan nan ni dai ban yafe maka ba, babu kai babu gidan, tunda mahaukaci ka zama. Ita makauniyar ƙanwata ce ko ƙanwar ubanka da kai mata siyayya haka? To wallahi ka sake kallon ko inda take, kai da Allah. Kaya kuma ba su ci bilis ba, duk ma wanda ya yi amfani da shi Allah ya isa." Tana kaiwa nan ta yi wa Momi sallama, a fusace ta fita. Momi na kallon sa ta ce, "Ni ka ban mamaki wallahi Sudais, kana da dangantaka da 'yar tsuntuwa ne?" Ya ce, "Ina da shi mana, 'yar uwata ce ita musulma." Momi ta haɗe rai ta ce, "Oh, wato ni kake da bakin mayarwa magana ko?" Ya ce, "To Momi, fi sabilillahi me dan na yi ma marainiya Allah tsaraba? Kowa fa ina masa idan na tafi." A fusace ta ce, Kana masu uban me? Shi biskit ɗin da chocolate ne tsaraba? Ka tashi ka cika akwatuna har uku kamar mai kai lefe, sai ka ce mara mafaɗi. To gidan ma gaba ɗaya an hana ka shigowa sai in ga ta tsiya. Yarinya kawai matsiyaciya mara gata, duk ta tarwatsa gida." Ya girgiza kai ya ce, "Ai kam tana da gata." Yana faɗin haka ya nufi ƙofar fita daga falon. Muryar kaka ya ji tana cewa, "Ni dai ban yafe rashin tsarabar da baka mun ba." Ko kallon ta bai yi ba ya fice daga falon.
Hidaya ce zaune a garden ɗin gidan da malamin da ke mata karatu. A final year engineering student, ba zai wuce 26 ba. Tana zaune saman comfortable chair ɗin da Abba ya siyo gidan don koya mata karatu. Shi ma malamin na zaune saman guda ɗaya da textbook ɗin basic science a hannun shi. Bayanin topic ɗin da ya mata ran nan take masa, ko tsallaken word ɗaya ba ta yi abin da ya koya mata. A nutse take masa bayani, directly yake kallon cikin idanuwanta ba tare da ƙiftawa ba. Duk wannan abin Shirin na zaune a balcony a sama baya komai, yana kallon su lokaci-lokaci. Shi kansa malamin bai san yana wajen ba. Can dai Shirin ya miƙe ya tsallaka gwangwanin Coke ɗin da ya ajiye wajen da ko buɗewa bai yi ba ya fita a balcony ɗin. Cikin 'yan mintuna ya shigo garden ɗin, tun daga nisa idonsa ke kansu. Hidaya ta turo baki ta ce, "To ban yi daidai ba ne, me yasa ba za ka yaba min ba?" Ta faɗa haka ne saboda shirin da ta ji malamin ya yi bayan ta ce masa ta gama. Malamin na hango Shirin ya ce, "Yes, yes, haka ne, excellent, na sani za ki iya." Ta yi murmushinta mai kyau ta ce, "Da gaske?" Shirin na isowa wajen yana kallon malamin ya ce, "Ƙarfe nawa kake gama lesson ɗin?" Malamin na kallon agogo ya ce, "Saura minti 20." Shirin ya ce, "Duk ɗaya ne, akwai hadari a garin yanzu, za ka iya tafiya, sai da safe." Yana faɗin haka ya kalli Hidaya ya wani haɗe rai ya ce, "Tashi." A hankali ta miƙe tsaye tana kallon space ɗin, fuska ɗaure ya fusgo hannunta ya bar wajen tana biye da shi kamar za ta faɗi. Malamin ya bi su da kallo. Suna shiga falon ya kai ta har ƙofar ɗakin kaka ya ƙyale ta, sannan ya wucewarsa sama. Hidaya ta samu dai ta buɗe ƙofar ta shiga. Kaka zaro ido ta ce, "Har kun yi mi? Anya wannan yaron ba ɗan 419 ba ne yake ma Ahmadu ba kuwa? Ai 419 yake wa Ahmadu. Ba fa a titi ake tsintar kuɗin ba, me ya kawo miki yaka da wuri da har za ku tashi, me ya koya miki?" Hidaya ta turo baki ta ce, "Ba wannan ba ne ya dawo da ni, wai akwai hadari ko.
Ba za a kuma karatun ba. Kaka ta miƙe ta cewa ta yatsa na fuska ta ce, ni manta sunansa nake wannan ɗin nan dai. Kaka ta ce, ato ce min zaki yi wancan sama muka sau ɗin. Me yasa kuka biye masa? Gantalalle ne fa. Lokacin yana ƙarami baki. Lokacin yana ƙarami baki ga kukan da yake tsalawa. Ba idan za a kai shi makaranta kwata-kwata bai son karatu. Ya fi so ya yi ta zaman gida yana kasara min Amadu da kashe kuɗin yogurt. To shi ne zai miki bakin ciki yanzu saboda ɗan turancin da kike ji? Bakin zuciya fa gare shi. Gabanki ne baya ci gabanki ne baya so. Lokaci ɗaya kaka ta sai ganin Shirin a tsaye bakin ƙofa dan a buɗe Hidaya ta bar ƙofar. Kaka ta ce, to kuma ai hadarin idan ya ƙare miki sai ya miki wani cuta. Ni kaina fa idan ana hadari bana yarda in fita ko nan da ƙofa ne, balle ki mai lalura, ai da kyau da ya koro ki. Hidaya ta wani turo baki ta ce, kaka ƙarya fa yake yi, babu wani hadari wallahi, ai ban ji ƙamshin ruwa ba kuma babu kowane iska, kawai da shi mugu ne. Kaka ta ce, kul, barci ma baba yana ƙarya babu kyau. Barcewa babba yana ƙarya babu kyau, kuma ba mugunta ba ce, lafiyar ki yake ji, shi yasa ya ce ki shigo kar iskar yamma ya ƙare miki. Abin da likita ne shi ma ya san illa haka. Hidaya ta laluba gefen gado ta zauna ta ce, to ina ruwansa da ni, ko English language fa ba mu yi ba ya da ni, kuma sai sauri yake saboda in faɗi in ji ciwo. Kaka ta saci kallon Shirin da ke tsaye yana kallon Hidaya ta ce, ke kuma ya zaki ce haka? Ubansa fa ne ya tsinto ki a titi kina galantoyi, kin ga kuwa ai da ruwansa da ki, ni dai ki bar rashin kunya haka kawai kina fama da makanta kina fitsara, ni ban taɓa ganin inda aka yi haka ba. Hidaya ta ɗaura kafanta saman gado ta ce, shi ma ba yana miki fitsarin ba kullum? Kaka gaya min ma yanda yake. Kaka ta ce, Shirin ɗin? Ta gyaɗa kai. Kaka ta ce, to yana nan dai wani dogo kamar falwaya, wani lagwai-lagwai, shi dai ba za a ce masa fari ba kuma ba za a ce masa baki ba. Su dai ya fi shi haske, sannan a tsaye yake bai dai kai samudawa ba. Kin san da shi da ɗan uwan nasa Sudes ba su da aiki dai sai zuwa gidan ƙarafe suna ɗagawa, to yanzu duk sun yi hankali. Yana nan kuma da kwalakwalan idanuwa kamar dai naki, amma naki ya fi nasa kyau. Inda Allah ya cece shi hancinsa har baka wallahi, sannan bakinsa ɗan tsut, shi yake hana shi magana kila. Hidaya ta juya ido ta ce, to me yasa sai ya yi ta cin zalin mutane haka? Ranar ne ya doki ƙawata Farida. Kaka ta ce, to wannan kuma sai dai mu ji daga gare shi, kin san yana tsaye a bakin ƙofa. Kai Shirin, me yasa kake cin zalin al'umma? Hidaya ta zaro ido tana komawa baya saman gado kamar za ta yi kuka, a hankali ta ce, kaka yaushe ya zo? Kaka ta ce, tun tambayar ki na farko, amma kin ga ai ba zai yiwu in katse miki hanzari ba, tambaya an ci buɗin ilimi. Shirin sai kallon Hidaya kawai yake rungume hannunsa can ya gyaɗa kai ya juya ya fita a ɗakin. Kaka ta rufe ƙofarsa ta ce, to ni dai ba ruwana, Allah ya so ban faɗi wani mugun abu a kansa ba, ke kuma kar ki iya bakinki da surutu, wallahi karya ki zai yi, ni ba ruwana, ko ƙannensa ma baya wasa da su, duk tsoronsa suke, ke kuma gashi har ce masa mugu kika yi, kika ce ƙarya yake, ni dai ba ruwana. Hidaya da har hawaye ya kawo idonta ta yi shiru tana sauraron kaka. Bayan magariba Hidaya na ɗakin kaka har lokacin bata koma ɓangaren mami ba. A hankali kaka ke ɗaukan naman kwanon gabanta tana ci, kar Hidaya ta sani balle ta bata. Kaka ta ce, to ko uwar ce ta hana ta shigowa yau gaba ɗaya, bani da labari da ta shigo ba yanzu. Kin ga ta gyara min ɗaki ta goge, ta ce za ta wanke bayi. Yarinyar dai tsafta ba yarinyar tsafta ce ga ta 'yar gayu kuma kyakkyawa fara, har da lotsa kuma tuni gare ta, na ga kamar ma har waya gare ta. 'Ya'yan Amadu kuwa ga sunan dai wasu kolaye ƙazamai da su. Kin ga da Shirin ne wani ne Da shirin wani ne sai ya neme ta, na san ko don Amadu Rakiya ba za ta ce a'a ba, to ba auren aka aure ta, shi ma shirin ɗin ai ɗan gayu ne, fes za ka gan shi kullum cikin ƙamshi ko kaɗan bai san datti, kin san ni ya gada amma ba uwarsa ba, kuma fa wallahi auren yake so. Ya rasa yadda zai fito ya faɗa ne, amma wannan shiru-shirin da yake duk aure ya saka a rai. Kin san inda shirin namiji yayi yawa kawai auren nan yake so wallahi. Hidaya da ke gefe zaune da plate ɗin shinkafa da miya a gabanta ta baki ta ce, "Kaka, ni fa na san nama kike ci wallahi." Kaka ta fito da naman da ta kai bakinta da sauri ta ce, "In ci ubanwa, me kuma nama da zan ci in hana ki kamar wata maiya?" Hidaya ta ce, "Ni dai nama kike ci wallahi." Kaka ta ce, "To tashi ki yi ma kanki jagora ki fitar min a ɗaki kada raina ya ɓaci. Aniyar ki kuma ya bi bayan ki wallahi. Ni ya kamata in baki nama ko shi Ahmadin da ya tsinto ki. Kuma wallahi ke mace ce, ki raba kanki da sa idan gidan wani zaki. Me kuma kin san nama nake ci? A ina kika ga naman kina fama da makanta?" Hidaya ta miƙe tana turo baki tana makanta jagora da hannunta ta nufi ƙofa za ta fita. Kaka ta bi ta da arara ta ce, "A kifi nake ci ba nama ba, tunda Amadu kika ga ya kawo min nama." Daidai na aka buɗe ƙofar, Hidaya ta ja da baya da sauri. Kaka ta saki salati ta miƙe ta ce, "Junaidu, Allahu Akbar, saukar yaushe?" Yana murmushi ya ce, "Ɗazu kaka." Yana magana yana kallon Hidaya da ta buɗe ido sosai, ya ɗaga kanta yana murmushi cikin cool voice ɗin shi ya ce mata, "Hi." Shigewa jikinsa ta yi ta rungume shi ta ce, "Yaya?" Junaidu ya dago kanta yana murmushi ya ce, "Ya kike dear?" Ta ce, "I am fine." Kaka na washe haƙura ta ce, "Ai da ka gaya min kana hanya da na yi maka girki Junaidu. Ga dai yara in aika su su siyo min kayan miya da 'yar kaza." Yana riƙe da hannun Hidaya ya ƙarasa cikin falon ya zauna ya ce, "A'a, ba na so ki wahalar da kanki. Ina yini kaka?" Kaka ta ce, "To lafiya lau Junaidu, ya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah." Ta ce, "In ce dai ba za ka sake koma ba ko?" Ya murmushi ya ce, "Saura kaɗan gama kaka." Kaka ta ce, "To shi ma dai su dai zaka na ji ya ce saura kaɗan. Shirin dai ban san karatun nashi ba, anya mako yana karatun? Gani nake fa kamar budurinsa kawai yake a Zaria." Junaidu bai ce mata komai ba sai murmushi yake yi. Ta miƙe ta tafi ɗauko masa ruwa tana cewa, "To ko 'yar mantinan nan ma dai babu a gidan yanzu tunda ka tafi, rabona da wani mantina. Hana rantsuwa dai Ahmadu da Umaru na siya min." Junaid na kallon Hidaya murya can ƙasa ya ce, "Loli." Hidaya ta ware manyan idanuwanta ta ce, "Suna na Hidaya." Ya ce, "No, Loli dai." Dariya ta yi ta ce, "Lollipop?" Ya ce, "No, just Loli." Ta langwabar da kanta ba ta ce komai ba. Ya ce, "Ina Farida?" Ta ce, "Tana gun mami." Kaka ta ajiye lemo da ruwa hannunta, "To ai gaba ɗaya uwar ta hana ta shigowa yau ko ba Farida ba. Ƙila dan ɗan aikin da take mun ne aka hana ta shigowa, wa ya sani? Ka san ba ta daɗe da zuwa hutu daga makaranta ma, shi ne fa muka saba sosai da ita, yarinya mai hankali ga shegen aiki a cikinta, ta iya aiki yarinyar nan." Kwanan naman da take ci ta a ɓoye ta ɗauko ta dire masa ta ce, "Ɗazu na sa masu aiki suka soya min kayana, nama ne ka ci iya cin ka ba komai kaji." Hidaya ta turo baki ta ce, "Amma kin ce min ba nama ba ne." Kaka ta galla mata wani arara ta ce, "To me haɗina da ke? Ke dai ki raba kanki da kwaɗayi da sa ido, mace kike wallahi." Jini na murmushi ya ɗau ruwan goron da ya buɗe ya fara sha. A ɓoye ya dinga ba Hidaya naman da kaka ta shiga ciki kafin ta fito zai yanka ya sa mata a baki. Da ta ji alamar kaka ta fito sai ta ɓoye fuskarta a kafadarsa. Da ƙarshe kaka ta ce, Ni dai ban ba Hidaya nama ba gaskiya, idan ma ci take ban ba ta ba gaskiya." Dariya Junaidu yana kallon kaka, ita kanta Hidayar dariya take, fuskarta a kafadarsa. Kaka ta ce, "A'a, ba batun dariya ba ne Junaidu.
Ba fa Ahmadu ya siyo min ba, balle a ce tana da rabo a ciki. Kuɗin da nake ta tarawa ne na bada a siyo min ɗazu. To me za ta wani makale maka tana kwaɗayi, kai kuma kana biye mata? Shirin kwaɗayi fa gare ta wallahi. Hidaya ta miƙe tana turo baki tana ma kanta jagora ta nufi hanyar ƙofa za ta fita. Kaka ta ce yanzu zuwa za ta yi ta haɗa ni da farar mataccen. Hidaya ta buɗe ƙofar ta fita daga falon. Sai bayan isha Junaid ya shiga ɓangaren mami. Bayan sun gaisa mami ta ce, "Me ya haɗa ka da Hidaya?" Ya kalli Hidaya da ke kwance saman kujera ya murmushi ya ce, "Ai za su shirya." Me ya haɗa kaka da Hidaya? Ya ce, "Ai za su shirya." Hidaya ta miƙe zaune ta ce, "Ai ban sake zuwa ba." Mami ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Farida da ke zaune kusa da Junaid ta matso kusa da shi a hankali ta ce, "Yaya, ka gaya min gaskiya, saboda birthday ɗin Anti Shahida ka dawo ko?" Ya kalle ta kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce eh. Irin kallon da yake mata ya sa ta matsa kusa da shi da sauri tana dariya. Sai wajen ƙarfe 9 da wani abu Junaid ya miƙe zai bar ɓangaren mami don kaka ta aika Sajida ta kira shi sau biyu kenan. Zai fita falon Farida ta ce, "Yaya, to tsaraba mu fa?" Ya ce, "Gobe insha Allah." Yana kallon mami ya ce, "Sai da safe, daga can zan wuce." Ta ce, "Me yasa idan ka zo gidan nan baka son cin abinci?" Ya girgiza kai yana kallon Hidaya da ke kwance saman kujera ta yi bacci ya ce, "Na ci abinci kafin in taho ne." Mami ta ce, "To shi kenan, sai da safe." Ya ɗauke idonsa da kan Hidaya ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Daga haka ya fita falon. Ɗakin kaka ya tadda Shirin tsaye daga bakin ƙofa. Kaka ta ce, "Ai shi kansa Umarin ya girgiza da bala'i na jiya Shirin, yanzu kuma dama kiransa zan yi in ce idan bai mata magana ta janye gantalallen bakinta da ta ɗaura ma bawan Allah ba, ni ma zan yi Allah isa idan shi Umarin ya sake shigowa gidan nan gaishe ni. Kowa sai ya yi ta takama da ɗansa ba shi kenan ba, amma akan me za ta hana shi zuwa gidan nan bayan gani kakarsa?" Tana ganin Junaid ta ce, "Aba Junaidu, har sai fura da nonon ya wuce? Amadu fa na sa sai ya siyo min, ni ban gaji abin kunya ba, ka zuwa ɗakin nan ka fita baka ci komai ba." Ta gefen ido Shirin ke kallon Junaid. Junaid ya ƙarasa ɗakin ya miƙa masa hannu. Shirin ya miƙa masa sannan Junaid ya zauna ya ce, "Kana ci abinci fa kafin na zo." Kaka ta ce, "A'a, kai dai so kawai kake ka tafi ana zagi na, kana zagi na a ranka, ka zo ɗaki na ban baka komai ba." Dariya ya ma rasa abin da zai ce mata. Shirin zai juya kaka ta ce, "To ka ji abin da dai ake ciki Shirin. Kaya kuma rabi zan ba Hidaya, sauran rabin kuma gaskiya kasuwar 'yan koli zan kai a yi gwanjonsu. To fa bai siya min komai ba, ni kamar wanda aka yi ma baki. Ko jiya sai da na sake mafarkin nan, wai Sudais bai min tsaraba ba, hankali na ya tashi sosai." Shirin ya ce, "Ai duka ya kamata ki kai ki siyar." Kaka ta shiru tana kallon shi can ta ce, "Allah?" Ya ce, "Wallahi." Kaka ta ce, "Ato me za ta yi da su ma idan an bar mata su ita ba ido ba? Iyaka in ɗan ɗebar mata biskit ɗin da sweet ɗin da in ajiye mata." Shirin ya ce hakan yayi. Kaka ta ce, "Ato ga dai Rakiya kullum sutura take mata, babu abin da ta ragi yarinyar da." Shirin ya juya zai fita ɗakin sai ga Farida ta shigo riƙe da kula. Gefe ya ja ya tsaya, ta wuce ta ajiye ma kaka kulan ta ce, "Kaka gashi mami ta ce in kawo miki." Kaka ta yi ƙasa da murya tana kallon ta ta ce, "Ita ta hana ki shigowa duk yau ko?" Murmushi Farida ta ce, "A'a fa kaka." Kaka ta taɓa baki ta ce, "To da ta hana ki ai ita Didayar da take tamu ta shigo kuma ta wuni." Farida ta ce, "Wallahi kaka ni ba hana ni shigowa ba, kawai karatu nake yi a ciki." Kaka ta ce, "Ayyo, to ban ji kin gaida Shirin ba, ko baki gan shi ba ne?" Farida ta ɗan turo baki ta ce, "Eh, ban gan shi ba." Kaka ta ce, "Gashi can raƙuɓe gefe, gaishe shi." Ta dankali inda yake kafin ta ce komai ya juya ya ficewarsa daga ɗakin. Kaka ta ce, "To au, ya yi wa kanshi, wai haushi ya ji nan fa, ke ma dai in kin gan shi ki dinga gaishe sa." Miƙewa Farida ta ce, "Kaka, sai da safe." Kaka ta ce, "To sai da safe." Farida ta ƙara yi ma yayanta sai da safe sannan ta fita.
Kaka na kallon Junaid ta ce, "Kai ka ji fa Junaidu, tsaraba na fita hankali su da siya ma da ɗaya a ƙasar waje, ni kuma ko abin sakaci ban gani ba, shi ne nake tunanin in sayar." Junaidu ke sauraron ta ya ce, "A kaka, ki bar mata su, kar ki siyar." Kaka ta ce, "To ai ba duka zan siyar ba, sai ka ce wata azzaluma macuciya, ‘yan kaɗan zan ɗiba in sayar ban mata sauran." Furen da ta dama masa ta ajiye a gaban shi ta ce, "Kaga dai ko shirin bai yarda na ɗibarwa ba, kuma yana tsaye na dama wallahi." Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.